A duniya gabaki ɗaya hanyoyi da ake samun waraka guda uku ne manya daga ciki. Farko dai akwai namu na addinin Musulunci ko? Akwai Islamic medicine. Wanda shi kansa Alkur'ani ma ai waraka ne. Ko?
Nazzilun Alquran.
Ma huwa shifa'un wa rahma. To kaga shi kansa Alkur'ani waraka ne. So shine matakin farko ma dai na waraka.
Gaskiya ne.
Banda hadisai da suka zo akan mahimmancin wasu abubuwa irin su ruwan Zamzam, ma'u Zamzam lima shuriba lah. Ko Habbatu sauda, ga sunan, ga sunan, ga sunan.
Gaskiya ne. Min kulli da.
Min kulli abubuwa ga sunan wanda hadisi sahih sun tabbatar da suna yi sosai. Kuma tajriba ma ta tabbatar.
Gaskiya ne, kuma malamai sun yi rubuce-rubuce.
Malamai kuma sun yi rubuce-rubuce A kanta.
akan haka.
So wannan kenan. Akwai ƙungiyoyi na masu Islamic chemist, su ma suna nan, sai dai wannan ba ɓangaren ba ɓangare na ba ne. Abu na biyu kuma shine
Kana da bambanci da ɓangaren mutanen Islamic chemist.
Eh, su ma suna da ƙungiyar su. Ai ni wannan ɓangaren harkar China ɗauka. Amma kuma dai na ɗan san ɗan kaɗan daga ciki.
Eh, to ba matsala, za mu ji insha Allah.
Eh, sai kuma ɓangare na shi kuma conventional, complementary and alternative medicine. Shi kuma shine ɓangaren abin da ya daga ci harkar samun lafiya wato ta gargajiya. Wannan ta haɗa har ta China kenan. Ta China. Ta haɗa ta gargajiyar Malam Bahaushe a ƙarƙashin wannan kenan. Sai kuma ɓangaren abin da ya shafi su Turawa conventional. Ana ce musu orthodox. Su ne abin da ya danganci a ce mutum misali ya je asibiti ya rubuta masa magani, a ce za a mai x-ray, a ce za a mai scanning, a ce za a mai test, a ɗibi jinin shi da sauransu. Wannan ɓangare kenan, ka uku kenan. Wannan su ne a duniya ake amfani da su. Amma biyun nan za a ga mutane a duniya ta fi ɗaukan su a matsayin su ne, shine da conventional ɗin da kuma su wannan alternative and Gargajiyar China kenan.
gargajiya.
Za ga yawanci ko YouTube ka duba za ga su ne suka fi yawa. An fi yin su. An fi ɗabbaka su. To ni abin da zan fi yin bayani a kansa shine field ɗina kenan. Shi wannan conventional ɗin. Shi conventional a cikinsa ne aka samu TCM. Don ba TCM ba ne kaɗai conventional. Akwai su Ayurveda, akwai su reflexology. Reflex, aka ce reflex shine wato yin amfani da hannaye ko kuma tafin kafa a samu waraka. Wannan hannun da ka gani namu, akwai wurare, akwai point ne. Misali nan haka, daidai nan haka, kidney ne.
Ƙoda kenan.
Koda ne, wurin koda ne. Nan kuma haka, nan haka, nan wurin liver ne. Wurare ne daban-daban daban-daban. Koya mutum ke fama da damuwa, dan taimakon gaggawa da zaka iya bashi, misali a waya ya kira ka sai ce, sai ka masa bayani daidai wuri kaza ya ringa dan samu yana daddandana, zai dan samu sassauci.
Ikon Allah.
Bana manta akwai dan uwana da bai da lafiya ya kira ni, yana garin Abuja, yana fama da ɓangaren abin da shafi koda. Sai ne na masa wannan bayanin kasancewa daga cikin alamun koda shine akwai yawan fitsari. Da na ce masa ya ringa yi, ringa yi, wallahi sai da kansa ya gaya min cewa gaskiya ka canji. Abin nan yana yi, na ce dama yana yi mana. Na ce dama a ilimi ba ni ne, ba ni na kirkiro ba ai.
Gaskiya ne.
Eh, ni ma karantawa ne, yana yi. Kai ma in ka tafa ka ce reflex, hand reflex, za ka gani. Za ka ga wurin da na gaya maka yana nan. Ba kuma shi ne kaɗai reflex ba.
To Ɓangaren dannawar da hagu da dama ko kuma iya dama?
Kowanne ka danna ɗaya ne.
Ok, da hagu da dama.
Eh, ai tunda pair ne, kowanne, ko ina ka danna, ko ina ka danna, in dai akwai issue, to za a tambaya ko za a yi me ke damun ka? Kaza ne, to insha Allah in dai za ka yi haƙuri kwana ɗaya, biyu, uku, sati kana yi, za ka canji.
Masha Allah.
Wannan reflex kusan kaso biyar ne. Akwai reflex na ainihin fuska. Eh, ɓangaren hanta nan, koda nan, akwai kuma na abin da ya shafi kuma a ainihin wato kunne. Akwai na kunne kuma shi ma akwai wasu ƙananan abubuwa haka nan masu kamar ɗan dutse, su ma ana sa su dan ɓangaren koda ne, dan ɓangaren waya da sauransu. To wannan gabaki ɗaya ɓangaren abin da ya shafi TCM ne. TCM kenan.
TCM me kenan da Hausa?
Wato Traditional Chinese medicine.
Ok, ɓangaren ilimin likitancin gargajiya Na mutanen China.
Likitanci China, eh. Mutanen China. To amma ni abin da na fi yi, ko da ke shi ma dai nake yi gaskiya, wancan yawanci na faɗan taimaka mutane, misali ka yi ka, amma dai abin da nake a clinic shine acupuncture. Shi sa ma na zo da wannan tiri na ka gani. Zan yi bayani a kansa.
Acupuncture.
Acupuncture. Acupuncture, acupuncture wato aka ce acupuncture, ban san me zan fasara shi da Hausa ba. Sai dai mu ɗan bayani.
Eh, ka yi bayanin shi yadda za su gane.
Acupuncture wasu needles ne, allura ne. Ƴan ƙanana, ga irinsu nan ka gani.
Eh, na ga allurai nan kala-kala.
Na ga irinsu. Eh, ai ka gan su nan.
Eh, to.
Eh, su tsayi tsayi ne, wata tafi wata.
Eh, wata tafi wata gashi nan.
Wannan ita ce ƙaramar ciki, ka ganta nan. Awon da ake yi shine da nan ake awo. Da nan ake awo. Amma awon da zaka yi da nan ba da naka ba, da wanda zaka yi wa. Misali zan maka, zan sama a jikinka, to da hannunka zan kalla. In na kalli faɗin hannunka, to kaga ai naka ai yafi nawa. Eh, tunda ka fi ni, masha Allah, ka fi ni kiba. To kaga in zan auna zan kalli hannunka, to duk awon da zan yi ina la'akari da hannunka. In kuma da awon da in zan yi sannan ana yi da nan gurin da tafin hannu.
Da nan ɓangaren
To nan ma zan kalla, kaga ai ka fi ni. To wannan duk shine awon da ake yi daga wuri zuwa wuri. Daga point zuwa point. Tunda jikin adam ga baki da kake ganin shi point ne da shi.
Eh, yana da mahaɗu.
Yana da wato inda zaka sake ta wannan allurar kusan sun ce kusan 360 adadin kwanakin shekara.
Kai.
Amma zaɓe ake based on damuwan mutum. Misali
Gwargwadon yadda mutum ya faɗi damuwarsa.
Gwargwadon za a nemo wuraren da ya kamata a ce a sassaka masa.
Gwargwadon yadda za a je a sassoka masa.
Tunda ai in ka kula
Sakawa ake ko sokawa ake?
Eh. To ko za mu gwada jikinka ne ka gani?
A sai dai Ammar ko za ka zo a gwada a jikinka.
Ina Ammar ne? To in ka kula akwai layuka a nan ai ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
To su ake ce meridians.
To, Lydians wannan yellow yellow ko kuwa?
Meridians, Meridians.
Meridians.
Meridians. Eh, ko kuma ce musu channels.
Channels.
Eh, ko ka ce musu meridians.
Mahadu mahaɗa kenan.
Eh, to akwai su wannan channels ɗin a cikin su ne ake saka wani allurin. Akwai shida a nan, akwai shida a nan. Wato kamar yadda ka sani a komai Allah ta'ala ya halicce shi biyu ne, biyu biyu biyu.
Sha biyu kenan. Haka ne, tabbas.
To aka suka gina Suka gina lissafin su.
Suka gina lissafin.
Suka ce akwai yin, akwai yan. Nan ɗin mutum yin ne, wato sanyi kenan. Nan ɗin mutum kuma Yan.
Yan.
Kaga kenan zafi kenan.
Zafi to.
To cikin cikin mutum ɗabi'arsa Zafi ne.
Eh, zafi.
Kaga kenan menene? Yin ne.
Yin ne.
Waje kuma me? Zafi. Wato in ka kula a hankali abinda kawai suka gina shine wani a duk cewa wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. To duk abin da suka ɗore lissafin su na wannan bayanan da nake maka duk akan wannan ayin ne.
Haka ne.
Ban sani ba ko sun warke, dama suna karance karance ai.
Eh, suna bincike akan harkar wannan harkar lafiyar musulmi.
suna bibiya akan wanda ya shafi irin wannan Akan lafiyar musulunci suna yi. Ina ga aka ma suka gina.
Ƙwarai da gaske.
To su wayannan meridians ɗin, lokacin da mutum ya zo da problem ɗinsa, misali ka zo ka ce misali gwiwarka tana ciwo. To ai wannan in ka kula ai akwai layuka a wurin gwiwa, ka gani ko?
Haka ne.
Ok, akwai stomach, akwai meridians. To definitely su ne suka samu problems. Me aka samu? Matsalar da aka samu shine kamar haka: ko a samu stagnation, ko a samu deficiency, ko a samu excess, ko a samu blockage. Wannan abubuwan su ne kaɗai suke haifar da rashin lafiya a ɓangaren su a irin wannan fahimta.
Za mu iya sanin wannan abun da ka faɗa da Hausa?
Wato deficiency shine wato karanci, excess kuma yayi yawa.
Ok, wani abu ya karanci a jikinka.
Wani abu ya karanci.
A ɓangaren da ya kawo wannan ciwon.
An samu ƙarancin wani abu a jikinka. Wato a jikin mutum akwai energy. A turance kenan energy ko? Ai ka san energy.
Kuzari.
Eh, kuzari, very good. To a yaren China kuma ana ce mai qi, QI.
Eh, ci.
Eh, qi. Eh, QI ba qi. To shi wannan qi din shine lokacin da aka samu wato tasgaransa, ya samu tasgaro, ake samun rashin lafiya. Shine a samu deficiency ko excess ko stagnation ko blockage. Ana samun blockage.
Haka ne.
Za ka ga wani ya zo maka yana fama da ciwo, ya ce ma can cikin ƙashi ne.
Eh, yake jin abun.
Can cikin ƙashi yake ji hakan nan. To wannan an samu severe stagnation. Kaga ƙa'idar ma ita ce shine duk inda aka samu pains, to akwai stagnation.
Idan da aka samu raɗaɗi.
Raɗaɗi, ciwo. To kawai akwai abin da ya sami stagnation ko blockage. Wannan shine ƙa'idan ma kawai. If there is stagnation, there is a pain. If there is a blockages, there is a pain. Dole ne wannan ita ce ka'ida. To lokacin da mutum ya zo nan abin da ke fama da shi na pain ɗin, ana zuwa da wannan allurar. Amma sai an ga wurin da ya dace ne a sa doguwa. Tunda kaga na gaya ma wannan matakinta kamar na biyu ne.
Eh, gashi nan.
Za ka haɗa wannan hannun guda biyu shine zai baka wannan.
Ok. Ita wannan mai ɗan tsawon kenan.
Ita wannan Eh, ka gani.
To.
Ita kuma wannan nan ɗinka guda ɗaya. Shine wannan. In ka kula.
Shine ita ne, shine wannan ta biyu.
Tsayinta, eh, shine tsayinta. Ita kuma wannan ɗinka rabin shi shine wannan.
To, ita ce ƙaramar kenan.
Ita ce ƙaramar ciki. To kaga babban ciki.
Wannan zungureriyar ita kuma.
Wannan ta kai kusan 6 ko zuwa 7. Kaga kenan haka ko ka ce 5. Wannan abun so biyar shine tsayinta.
Shi ita a wuri ɗaya ake iya sata wannan, banda wuri ɗaya babu inda ake sata. Kaga tana da tsayi.
Haka ne.
Kai ma za ka yi mamaki a ce wannan a cikin mutum za a sata.
Zira ta ake kuma?
Zira ta ake kuma.
Ikon Allah.
Kuma ma ba za a cire ta ba har sai ta taɓo ƙashi.
La haula.
Wala quwwata illa billah. In na gaya ma kai ma wurin kai ma za ka ce eh, gaskiya zai iya shiga.
To ina ne wajen?
Baya ne, mazaunai.
To, ikon Allah.
Mazaunai ne. Nan ne kaɗai ake sata.
Kuma za to ai shi ma mataki mataki ne.
Eh, mazaunai ake sawa. Abin da yasa ake sa shi kuwa, in akwai matsanancin ciwon baya, za a ga wasu suna fama da lumbar spondylosis.
Eh, na'am.
Shi lumbar spondylosis shine wato matsala da ake samu daga nan ƙashin baya. Wani lokaci spinal, wannan spine ɗin.
Spinal cord Eh, mahaɗa ke ta ƙashin baya.
Ta ƙashin baya. To wani lokaci saboda ainihin wato tsufa ko kuma buguwa, accident kenan, zai iya sa nan ya samu matsala ko kuma Eh, ko kuma yawan zama, yawan zama Eh, shi sa ana so after 2 hours ka ringa tashi.
Wataƙila rashin motsa jiki ko? akan kujera.
Wasu ma suka ce 1 hour. Ko yawan tsayuwa. Na samu cases da dama wanda za a ga sana'a su tsayuwa ce, misali kamar lecturori. Galiban za ga ai sana'a su tsayuwa ce ai.
Da malaman makarantu, musamman Makarantun da ba na gwamnati ba.
Da malaman makarantu. Eh, za ga ai kullum sai ma awa kusan 4, 5, sannan ya gama kuma ya je wata makarantar nan ma uku, huɗu.
Yana ta koyarwa. Gaskiya ne.
Ko ba hutu.
Haka ne, ba hutu.
Sannan kuma masu yawan zama. Shi ma yawan zama, yawan zama, wato sai ake dai kawai ke balancing kawai a jikinka.
Eh, shi haka Allah ya tsara rayuwar ɗan adam.
Yawwa, kar ka ɗau wata hanyar guda ɗaya ka ce kai titir.
Ka wahalar da kanka ta wata hanya guda ɗaya.
Yawwa, titir kana titir kana hatta inda za ka zauna ɗaya bayan awa 1, to inda da hali ka ɗan tashi ka ɗan minti 1 haka ne sai ka zo ka zauna, to insha Allah za a samu sassauci. To kaga wannan kenan. To an zo lokacin da aka saka a nan wurin, wannan meridians ɗin suna da alaƙa da wannan bayan. Akwai abin da ake cewa local point. Local point shine inda matsala take. Misali lower back pain ai anan ne ko misali lower. To wannan shine local, shine za mu focusing a nan, shine is local, nan ne problem take. Akwai kuma abin da ake cewa distant point, nesa da wurin amma kuma yana alaƙa da shi. Misali nan, kaga nan za ka maki ina alaƙar nan da nan, to akwai alaƙa. In fact nan ma yana taimakawa nan sosai. Wani lokaci ma distant point ya fi tasiri akan local point. Dan akwai masu amfani da nan kaɗai, nan kaɗai a warkar da ciwon baya.
Ikon Allah.
Shi ma wata harkar ce ta therapy ta daban, amma ba ita ce nake. Za ga sun bula nan, jini ya fito, jini ya fito, ya ta fita fa, ya ta zir a tara ma a cikin ɗan abu kada wannan ya ta fita.
Kana gani.
Eh, ana wani wasu in seconds hakan nan sai kuma a shikenan sai ga ciwon bayan ya tafi.
A toshe, Ikon Allah.
To distant point yana da tasiri sosai sosai wurin warkar da abin da ya shafi damuwa, ba lallai sai local ba.
TV3, tafarkin rayuwa.